إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 67 na Sharh al-Aqidah at-Tahawiyya, yau 21 ga watan 2 watan Safar, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 400 da 1000, yau 6 ga watan 9 watan Septemba shekara 2023. Da yakon Allah za mu tashi a shafi na 147 a wannan littafi irin nawa daga ɓangaren hagu. Ɗaya littafin shi ma a shafi na 153 daga ɓangaren hagu, duk daga ƙarshe. Har yanzu muna cikin matsala wacce take da alaƙa da ganin Ubangiji ranar gobe kiyama, wanda Allah ya wa muminai wannan falala da 'yan aljanna, Allah ka sanya muna ciki. Ta yau malam zai sake ɗauko wannan matsala ta ganin Allah da kuma yadda wasu suke tawili game da ganin ru'ya da yin fassara ta zuwa ga fassara wacce take muharrafa, wacce take bata dace da kitabu da sunna ba. Malam ce qawlu faɗin sa wala yasihhu al-imanu bir ru'yati li ahli dar salam liman i'tabaraha minhum bi wahm aw ta'awwalaha bi fahm, idh kana ta'wil ar-ru'yati wa ta'wil kulli ma'nan yudafu ila ar-rububiyyati bi tarki at-ta'wil wa luzum at-taslim alayhi din al-muslimin, wa man lam يتوقع النفي والتشبيه زل ولم يصب التنزيه. قوله فإنس ولا يصح الإيمان، إيماني بايا إنغنتوا بايا تبتوا بالرؤية كما cewa lallai akwai ganin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ranar gobe kiyama li ahli daris salam, ga mazuwa daris salam su ne yan aljanna, Allah ka sanya mu a cikin su. Liman i'tabaraha minhum biwahm, wanda ya ɗauka cewa wannan maganar batu wahami ne a ciki, wato duk wanda bai yadda da cewa za a ga Ubangiji ba, ya ɗauka cewa wahami ne, to imani bai tabbata gare shi ba. Au ta'awwalaha, sannan imani bai tabbata ga mutumin da ya tawili ba, bai fahimin da wata fahimta. Au kana ta'wilar ru'yati, sawa'un fassara wannan ru'yar da yayi ko ganin da zai za a yi ran gobe kiyama, wa ta'wila kullu ma'nan yudafu ila rububiyya, ya fassara shi dukkan wata ma'ana wacce take da alaka da gani za a jingina ta zuwa ga rububiyya rabbul izzati wal jalal, bi tarki ta'wil, wanda za a kauce wa tawili, wa luzum taslim, sannan ko ya lizumci miƙa wuya, wa alaihi dinul musulmi, sannan akan wannan batu shine addinin musulmi gabaki ɗaya. Mala ya ce walam yutawaqqa, sannan bai kauce wa annafiya goge hukunci ba, wa tashbih ko tashbihi, zalla ya kauce, walam yusib at-tanzih, bai dace da tsarkake Ubangiji ba. Akwai batutuwa a nan ƙasa amma ba mu da lokacin ɗaukan su, sai dai za mu shiga bayanin kai tsaye tsindin. Malam ce shin sharh yushiru Sheikh rahimahullah, wato mai asalin littafin shine wato Imam Tahawi, shine a Sheikh, yana nuni, Allah ya masa rahama, Allah kamar na rahama, ila raddi, zuwa ga yin raddi alal mu'tazila, ga mu'tazila, wa man yaqulu bi qawlihim, da wanda suke batu irin batun su, fi nafi ru'ya, wajen goge ganin Allah ranar gobe kiyama ga mu'minai, wa ala man yushabbih aw man yushabbihu Allah bi shay'in min makhluqati, da ko mutumin da ko irin mutanen da suke kamanta Ubangiji da wani abu na daga ababen halittarsa. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, an sallam ya ce, innakum tarawna rabbakum, haqiqa ku wato mu'minai musulmi za ku ga Ubangijinku, kama tarawna al-qamar laylatul badr, kamar da kuke ganin wata ranar cikarsa, ranar 14 15. Wannan hadisi ya riga ya gabata, ya cikin Sahih Bukhari da Muslim. Malam ya ce al-hadith, wannan hadisin, udkhila kaf at-tashbih ala ma al-masdariyya aw al-ma al-mawsula, wato idan ka kaf faɗin sa kama kamar kaf nan an shigar da ita cikin me, kaf ce ta misali, ra'aituka ka fulanin, anta ka fulan, kai kamar wani, kaf nan litashbihi ce, kamantawa. To aka shigar da kaf ta tashbihi akan ma al-masdariyya.
Ma al-masdariya ma ce wacce take canza fi'ili ya koma masdar, aw al-mawsula, ko kuma wacce take bayani game da siffa ko halayya, take hada lafazi da lafazi da fi'ili da fi'ili. Malam ya ce al-mawsula bi tarawna, wata wannan ma din ta hada lafazin bi tarawna, za ku ga ru'ya kenan, allati tata'awwalu ma'a silatiha, wacce za a yi fassara ta tare da silarta. Duk mausula yana da sila. Me sila? Abinda ya hada shi ila al-masdar alladhi huwa ar-ru'ya, wato ila al-masdar al-mu'awwal. Wato kaman kace innakum tarawna rabbakum kama tarawna, ay ru'yata al-qamar laylatul badr. Tunda ru'ya ita ce masdar, idan an awwala ta shine an awwala me sifa wa ma dakhalat alaihi fi ta'wil masdar mu'awwal ar-ru'ya. Wato innakum tarawna rabbakum ru'yatal qamari lailatul badr, wato lalle za ku ga Ubangijinku yadda kuke ganin albadar ko alqamar, wata cikakke ranar cikarsa. Fa yakunu tashbihu fi ru'yati la fil mar'i. To a nan kamanta wadda aka yi a nan ya zama mai tashbihi ne akan ru'ya, an kamanta ganin ne ba abin da za a gani ba. Daga kuskure ne kace an kamanta Ubangiji da wata. Duk wanda ya faɗi wannan bai iya larabci ba, kuma ya koma gida akwai masa larabci ko wajen malamansa. Amma an kamanta gani da gani ne. Isa ce kama rauna, kama rauna, bai ce kalkamar ba, ya ce kama rauna. Aka shabbaha, aka manta ganin da za mu yi Ubangiji kamar yadda muke ganin wata. Daban yake kace an kamanta Ubangiji da wata. To duk wanda ya faɗi wannan ya zo.
Ba kawai ka ba mutum labari alam tara ila ka'abati, baka taɓa zuwa kaga Ka'aba ba. Shin baka yi duba zuwa ga Ka'aba ba ta ɗakin Allah? Sai dai ka ganta a hoto, sai ka ɗauko hoton nan da ka taɓa gani ka ce Allah sarki Ka'aba ɗakin Allah, Allah kai motaran. To irin ta yake nufi. Wa taran takunu min ru'yal hulum, wani sa'in ta kasance daga mafarki. Ta mutum ya mafarki a bashi labarin gari kaza da guri kaza da wani abu na kaza, sai a ce maka irin wannan mafarkin da na yi, alam tara ila kaza, tilka ru'ya allati ra'aytuha wa ghayra zalik, da makamancin haka, wanda ake amfani da lafazin ara min ar-ru'ya. Walakin ma yakhlu kalam min qarinatin, sai dai maganar ba ta gushewa sai an same ta da wata qarina tukhallisu ahada ma'anihi min al-baqi, wacce za ta tantance me ake nufi a cikin wayannan duk ma'anonin. Ru'ya ce ta gani da ido, ko ru'ya ce ta zuciya, ko ru'ya ce wacce take ta ilimi na sani, ko ru'ya ce wacce take ta mafarki na gani. To qarina a cikin maganar zaka samu qarina wacce ake nufi. In ta mafarki ce, ta mafarki ce. Idan ta ido da ido ce, ta ido da ido ce. Za ka ga lallai hakika ta bayyana. Kamar wannan hadisi, innakum tarawna rabbakum, hakika za ku ga Ubangijinku. Sai ka ce a mafarki ake nufi? Ba ce an sallam ce kama tarawna al-qamara, a mafarki muke ganin wata. Duk mai hankali ya kallo zai ga wata ran daren 13, 14, 15 zai kalle shi a sama. Sai ka ce a mafarki ake nufi, bacin a hakika mana kallon sa. Kaga akwai karina ta nuna ru'ya ce basariya, ba ta mafarki bace. Irin wannan ba ta buƙatar tawili duk larabcinka. Balta kuma wanda zai magana ma bawa ne, ba balarabe ba ne, larabawan sun kare ne. Haka ya haƙuri ya haƙura. Malam ya ce wa illa, in ku ba haka ba, law akhla al mutakallimu kalama, da a ce mai magana zai bar maganarsa mai alqarina, ya ki kawo wata qarina, wata alama al mukhallisa wata za ta tsayar da ma'anar da ake nufi, li ahad al ma'ani, zuwa ga ma'anar da ake nufi a ciki, lakana mujmalan mulghazan, da magana ta zama a cuccure, a tattakure, sannan kuma an kasa gane hakikaninta. Malam ya ce la mubayyinan muwaddihan, ba a bayyana ba, ba a yi sharhi ba filla filla. Wa ayu bayanin wa qarinatin fawqa qawli, to wani bayani kake buƙata, wace qarina da alama kake buƙata bai da faɗin sa tarawna rabbakum kama tarawna shamsa fi dhahirati laysa min duniha sahab? Haka alama cewa ru'ya ce basariya, da ido ne zai ga abin da ake buƙata nan. Yace lalle za ku ga ubangijin kama tarawna shamsa, kan da kuke ganin rana. Rana a mafarki ake ganinta? Ba a mafarki ake ganta. Kuma ce fi dhahirati, a lokacin zahira, lokacin ta taki. Sannan ta take din ya sake kawo abin da ido yake gani, laysa min duniha sahab, babu girgije. Sai ka ce girgije ma a cikin mafarki ake ganin sa. To duk masu tawilin nan haka suke idan su kautar da nassi na shari'a na sifar Ubangiji da abin da su suke ganin cewa ai ya dace da ganin dan adam. To amma alhamdulillah, shari'a bata dora mana mu ji ra'ayin wani kato ba akan addinin Allah. Duk abin da yake da alaka da sifar Ubangiji, ba a ce kai kala kato wanda ka ɗauko iliminka da ilmul kalami ko falsafa mu ɗauki maganarka, shi yasa maganarka za mu watsar da ita. Duk abin da muka je game da siffar Ubangiji, za mu batta yadda Allah ya faɗe ta, kana so ko baka so, haka za mu batta. Dan Allah ya ce yana da hannu, yana da hannu. Hannun nan ba irin na ba, amma hannu ne, ba za mu fassara shi ba. In Allah ya ce yana da kafa, yana da kafa. Kana so ko baka, sai dai ka mutu, kafa ce ta Ubangiji, sai dai ba yan ta ba yan taka ba, amma haka za mu fassara ta. Idan Allah ya ce istawa alal arsh, ya daidaita bisa al arshi, za mu ce istawa, hakikanin istawa, amma ba irin yadda na sani ba, yadda ka sani ba, amma lafazin haka yake. Kai ka dan ka ce mu canza, ko ba za mu canza ba. Ko na ga wani malami yana kun babbaki za a canza kaza, za a canza kaza, amma in bai hankali ba za a yi masa raddi a hankali a hankali, saboda yana jahilci. Irin wa'annan mutanen kawai mutum ya ci abinci ya koshi sai ya zo ɗauko littafi, bai sa littafi a wajen malami ba, kawai ya iya fassara, sai ya fassara abu ya ɗora akan abin da ya ga dama. Malam ce fa hal mithlu hadha mimma yata'allaqu bi ru'yati al-basar, shin irin wani ya da alaka da abin da yake da alaka da ganin ido, aw bi ru'yati al-qalb, ko kuma da kallo na zuciya? Tunda kallo na zuciya, zuciyarka ta baka hoto, ta sawwara maka, ta hotanta maka zuciyarka, baka taba gani na hakika ba. Wa hal yakhfa mithlu hadha illa ala man a'ma Allahu qalbu? Shin wannan hakikanin idan an hada maka gani da abin da yake na hakika ne kana kallon sa a hakika, sai ka ce maka na zuciya ne, ko ka ce a'a na mafarki ne? Kaga ba wanda zai gane wannan hakikar sai wanda Allah ya makantar da zuciyarsa, ba zai gane hakika ba. Kan mutum ne ka ɗauki hannunsa ka sa a cikin wuta da zafi, ya ce ai shi bai ji zafi ba, sai a mafarki zai ji, ko a mafarki ko da zuciyarsa. Sai ka ce kai makaho ne. Ka ɗauki hannun mutum ka ɗora shi a cikin ƙanƙara, akwai sanyi, ya ce ai shi bai ji ba, sai dai a mafarki zai ji ko kuma da zuciyarsa zai filin, a ba shi da lafiya.
Su kai shi asibiti. Mala ce fa in qalu, idan suka ce alja'ana ila hadha ta'wil, to za mu koma zuwa ga wannan tawilin nan. Wannan tawili ne hakamul aql, shine inda hankali zai yi hukunci bi anna ru'yatahu ta'ala muhal. Tunda abinda suke faɗa su suke mu'tazila zai suke faɗa, ba su sadda da batun ahlus sunna ba. To tunda haka ne suka ce alja'ana ila ta'wil, sai mu kuma ila hadha ta'wil, sarrafa magana da harrafa ta da canza ta. Shine suka hakamta, suka maida alƙali wajen magana da fahimta abubuwa shine alƙali. Wane ne alƙalin? Hankalinsu. Bi anna ru'yatahu ta'ala.
Ke wajibi raddul batil, ya ibada amsa ga abin da yake bata ne da kuskure, wa ithbatul haqq, ya tabbatar da gaskiya. To duk tunanin da zaka yi, duk wahamin da zaka yi, in ka zo conclusion, to lallai abin da yake gaskiya ka tabbatar da shi, abin da yake ba gaskiya ba ka kautar da shi. Amma bai kamata ka amfani da hankalinka ba da wahaminka ka ce gaskiya ma za ka kore ta, tunda idan ka ce za mu ga Ubangiji, da wata siffa za a gan shi? Sai shaidan ya zo baka tsoro, ya baka siffa, ya baka siffa. Muddin shaidan ya zo baka wata siffa a zuciyarka, haka za a ga Ubangiji, to yayi ƙarya, ka shabba Ubangiji. Sai ce to tunda duk lokacin da aka ce za mu ga Ubangiji ranar gobe kiyama, zuciyata da zuciyarka ba ta da haƙuri har sai ta ba mu hoton wani abu, to mu goge ma mu ce babu ganin. Sai mu ce a'a, wannan kai zalunci, kai zalunci. Ya za a idan za mu fada cikin rami a ce tafiyar a fasa ta? Idan hanya, Allah kiyaye, akwai yan fashi, a fasa tafiyar gaba ki ɗaya. Idan hanyar Maka akwai tekun Maliya, a ce an fasa zuwa saboda jirage da suna fadawa. Akwai wata hanyar da za a bi. Wace hanya ce da za a bi? Duk wani abin da yake ba daidai a kautar da shi, gaskiya kuma a tabbatar da kayanta. Ru'yan nan gaskiya ce, an tabbatar da Allah kayansa. Amma tunaninka ce kallo irin siffa kaza, za mu zauna akan kujera ne yadda ake kallon bal, a fili za a haɗu, fili idi, duk bai taso ba. To sai kautar da wannan a zuciyarka, wannan shine bata da shirme. Wa ila hadha al ma'ana, zuwa ga wannan ma'ana, ashara shaykhu rahimahullah, malam mai wannan littafi yayi ishara zuwa gare shi, Allah masa rahama ya mana rahama, bi qawli, da faɗin sa: wa man lam yatawaqqa an-nafya yatawaqqa min al-wiqaya. Duk wanda bai kare kansa zuwa ga fadawa akan nafi, kore abubuwa, wa tashbihi, da fada cikin kamantawa, zalla, zai zame, wa lam yusib at-tanzih, ko mai dace da tsarkake Ubangiji ba. Tun ana so a nazzaha Ubangiji, a tsarkake Ubangiji, to kana so ka tsarkake shi, to bai kamata ka kore komai da komai ba, ka kore abin da yake bata da shirme da abin da bai dace ka dan fara shi da Allah ba, sai ka tabbatar da gaskiyar da shari'a ta tabbatar. Ma ce fa inna haula al-mu'tazilatu, fa inna haula al-mu'tazilatu, kaga wannan mu'tazila, yaz'umuna, suna da cewa annahum yunazzihuna Allah bi hadha an-nafi, ai su suna tsarkake Allah ne, suna kare Ubangiji, suna tsaftace Ubangiji idan suka kore dukkan wani abubuwa, duk abin da zuciyarsu za ta kawo musu, duk abin da hankali zai tabbatar ai shine kaza, suna ƙoƙari ne su kautawa Ubangiji da wannan. Yasa har abin da ma yake gaskiya ne sai su kore shi gaba kidan. Wa hal yakunu tanzihu fi nafi sifatil kamal? Shin akwai tanzihi, akwai tsarkake Ubangiji da tsaftace Ubangiji da kare Ubangiji idan ka kore masa siffa ta kamala? Babu tanzihi a ciki, babu wata tsarkaka a ciki. Fa inna nafiyar ru'yati laysa bi sifatil kamal. Ka ko goge ka ce kwata kwata babu ganin Ubangiji ranar gobe kiyama, wannan ba goge siffa bace, ko ka tabbatar da ita ko kuma baka tabbatar, laysa bi sifatil kamal, a ce Ubangiji ba za a gaci ranar gobe kiyama, babu siffa ta kamala a ciki. Me siffa ta kamala? Duk abin da ya dace Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya siffanta da shi, ya siffanta da shi. A goge siffa wacce take ba ta kamala ba. Shin duk abin da bai dace ba Ubangiji ya siffanta da shi, a karo masa da ita. To tunda Ubangiji rahimun ne, mai yawan rahama ne, Rahman ne gawa ga mutanen duniya, rahimun ne ga mu'minai ranar gobe kiyama. Sannan rahamarsa ta mamaye fushinsa subhanahu wata'ala. Sannan za a zo da mutanen da suka yi aiki na zubi kala kala. Wani mutum za a zo masa da scroll ɗin aikinsa guda 99, duk zunubi ne, duk hakkin jama'a, duk saba Allah ne, amma Allah ya fanshe shi. Kai zai fitar da dan wuta wanda yake akwai zuciyarsa mithqal zarratin min iman, da ƙwayar komayya na imani kadai, Allah kadai san me yayi, amma Allah ya fi masa. Kaga rahama Ubangiji, Ubangiji ya siffanta da siffa ta kamala ta rahama, kuma saboda rahamarsa zai ba da dama a gan shi, ko da shi mai iko ne a bisa haka. Kaga wannan siffa ce ta kamala. Shine malaka faɗa a nan, fa in nafi ru'ya laysa bi sifatil kamal. Kaga in ka goge maganar ru'ya, wannan ba siffa bace ta kamala. A ce Ubangiji ba a ganin sa, ba siffa bace ta kamala. Idan ya kasance a nan za ka ga dan adam in Allah baya sarauta sai gaji, ya gaji da zaman fada, fata yake ya fito jama'a sai masa haka, jinjina masa, sai kai, sai kai, ko kuma Allah ya ci gaba mazgai addu'a kala kala, sai ji nan zai gane shine sarki. Amma a fada wa za ka yi sarauta? Ko a ofishinka sai kujeru, sai mutanen da suka shigo, su ne kadai kake shugaba. Amma in lokacin da aka tabbatar da kai sarki ne, kai mai mulki ne, ka fita waje ka gani duk mutanen nan dan kai suka taru, sai kanka ya sake masha Allah, masha Allah, dan kai suka taru. To dan adam ma yake son wannan, bantana Allah tabaraka wa ta'ala. Me yasa muke haɗuwa muke yin sallah? Dan mu tabbatar da Allah rububiyarsa da allantakansa muke masa sallah.
Me yasa muke haɗuwa ranar Juma'a da ranar Idi, mu haɗu gaba ki ɗayan mu da kuma da ƙwarƙwatan mu da adadi mai ɗimbin yawa, muke zuwa Arfa, na gabas da yamma duk su haɗu a tabbatar da Allah la ilaha illallah shine kaɗai Ubangiji na hakika. Haka Ubangiji na san wannan. To ya ba mu dama za a yi irin wannan, za mu gan shi ranar gobe kiyama. Sai ka ce fau, ba za a yi ba. Malam yake cewa idil ma'dum la yura. Ma'dum unseen, abin da ba a ganin sa, ba a ganin sa, abin da baya nan ba a ganin sa, baya nan ba a ganin sa. To wani zai iya cewa argumentatively, to in ka ce abin da baya nan ba a ganin sa, rai ba a ganin sa, yana nan, na'am yana nan, ana ganin alamunsa. A ce Allah sarki ya mutu, a da ransa, ya aka muka gane da ransa, ya aka muka gane ya mutu, akwai alamu. Allah sarki rai ya fita, Allah ji kansa, a rai ransa yana nan, ya aka muka gane ashe yana nan, laysa bi ma'dum. Hankali, ai da abin da ba ka ganin sa baya nan. A ba haka ba ne, muna gane hankalin mutum. Hankali hawa hawa ne. Hankali hawa. Yanzu kana so ka gane hankalin mutum, ka gaice shi abinci, cin abinci gidanka. In ka zo, kayan daɗin ka sa a gabanka, shi kun ka sa a gabansa babu kayan daɗin. Ka ɗan shiga ciki ka dawo minti 2. Aka gane hankalin mutum. Ko hankalinsa daban-daban yake. Daga cikin hankalin mutum, in aka yi masa kyauta ya ce na gode, Allah saka da alkhairi. To wanda bai da hankali cikakke, in ka bashi abu sai ya ce ma kaman bashi ne, don bashi, amma kuma shi ya san an masa, amma ya buɗe baki ya yi yabo ya gode sai ya kasa. To ne kasance hankali yana nan, akwai alamunsa, to tabbas yana nan ko da ba a ganinsa. Malam ya ce wa innamal kamalu fi ithbatir ru'yati. Kaga kamala wajen tabbatar da ganin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa nafi idrakin ra'i, da kuma kautar da wato idrakin ra'i. Idrak shine wato mamaye wanda za a gani, ko kuma a shatalo ganinsa ta gabaki ɗaya ta dukkan kusurwa guda huɗu, ta gaba, ta baya, ta dama, ta hagu, da kuma a ƙara sama da ƙasa. Shine malaka cewa nafi idrakin ra'i lahu idraku ihata, wanda yake da idraki na gamewa ga baki ɗaya, shine ka ga mutum daga sama, ka gan shi da ƙasa, ka gan shi da gaba, ka gan shi da baya, ka gan shi daga dama, ka gan shi da hagu. Wannan ka ihata, ka masa ƙawanya wajen gani kenan. Yace akwai bambanci wajen kace za ka ga Ubangiji daban, kuma kace za ka gan shi ta wannan kusurwoyi da aka ambata, sama da ƙasa, biyu, huɗu, uku, huɗu, biyar, shida, dukkaninsu za ka gansu. Akwai bambanci. La yalzam cewa in za ka ga Allah sai ka ga Allah ta wannan kusurwoyi da kake ganin mu, ba mu san inda za a gan shi ba, har sai mun je za mu gani insha Allah. To mutum ya ce to tunda ai dan adam in za ka gan shi, za ka gan shi ta wannan kusurwoyi guda shida, to kaga an ga Ubangiji za a gan shi kamar da ake ganin dan adam, wanda kuma bai dace ba. To malam ya ce wannan ba daidai ba ne. Ya ce kama fil ilmi, kamar yadda in kai amfani da sani, fa inna nafi al ilmi bihi laysa bi kamal. Kaga in kace mutum za ka goge sanin Ubangiji, wannan ba nuna ba siffa bace ta kamala.
Yadda Allah ya faɗi kayansa, ya ake ciki, wani iri za a yi, sai an je can, sai an je can. Amma tun da ya faɗi abin masa kayansa. Fa innahu qad sara istilahul mutaakhirin fi ma'na ru'ya. Yace hakika game da lafazin at-ta'wil, ya ce a wannan ƙarshen zamani wasu malamai sun ɗauki lafazin at-ta'wil shine ma'anarsa innahu sarful lafzi an zahiri. Kaji, in short, menene tawili? Sarful lafzi an zahiri, kautar da lafazi daga zahirinsa. An ce za a ga Allah kamar da za a ga wata ko za a ga rana, suka ce ba wannan ganin ake ne. Ka wannan shine tawili, period. Wa bi hadha tasallata al-muharrifuna ala an-nusus. Da haka wa'anda suka bata suka hau, suka yi hawan kawara akan nasoshin Alqur'ani da sunna. Wa qalu, suka ce nahnu ta'awwalu ma yukhalifu qawlan. Suka ce mu za mu dinga tawili, mu dinga canza abin da ya saba maganar mu. Fasammu at-tahrif, sai suka kirawo harrafawa da canzawa ta'wilan. Canzawa shine tawili. Tazyinan lahu wa zakhrafatan, suka yi masa kawa, suka ƙawata shi, suka masa zakhrafa, li yuqbal, dan a karɓe shi. Suka ce masa tawili, amma mai tawilin hakikani tahrif, change, an canja shi ga in totality, ga baki dan canja shi. Wa qad dhamma Allahu alladhina zakhrafu al-batil. Hakika Allah ya zargi waɗanda suka samu batace, suka mata kawanya, suka mata ado, suka sanya mata kayan da za a yi sha'awarta. Allah ke cewa wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin. Irin haka ne, irin wannan muka sanya wa kowane annabi, muka sanya masa abokin gaba daga cikin shaidanu. Daga ya zo da da'awarsa ba sa da tabbatar da da'awarsa. Shaidanun nan a ina? Al-insu wal jin. Wani yana nan ɗan ƙaramin mutum ne, amma kuma aljini ne, halayyarsa ta aljinu ce, baya son a tabbatar da la ilaha illallah muhammadar rasulullah. Haka ma wani aljani na nan, shi ma zai taimaka duk inda za a yi ku ji karatu, baya so ku je ku yi aiki da sunna, ba ku yi aiki da sunna ba, sai dai a dinga bata shari'a, a dinga bata siffar Ubangiji yadda suke so. Yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Wanda aljannan nan suna wa mutanen su wahayi, kuma su mutanen ma suna musu wahayi, tafiya ɗaya suke, gungu guda, kulab guda, lik guda. Wahayi me suke musu? Zukhrufal qawli ghurura, maganganu wanda aka yi musu ado da kayan alatu, aka jammala su, aka beautifying ɗinsu, amma cikinsu menene? Gururan ne, abin ɗin yaudara ne, ƙarya ce, ɓata ce, kada mutum ya bi. Mana ce wal ibratu, abin da ya kamata a ɗauka na daga darasussuka, lil ma'ani, game da ma'anonuka na kalmomi ko ma'anar wani abu, ita ya kamata a duba, la al alfaz, ba lafazzukan ba. Idan ma'ana ta zo, ita ake so a duba ma'anar me take kunsa ne, me take nuni zuwa gare shi, ba lafazin ba. Fa kam min batilin qad uqima alaihi dalilun muzakhrafun urida bihi dalilul haqq. Yace sau nawa za ga an samu batil, abin da ke bata shi, qad uqima alaihi dalilun, an tabbata masa da wani dalili muzakhraf, wanda aka yi masa ado na ƙarya, na bata, sannan a ɗauke shi, asalin sa bata ne da ƙarya ne, aka masa kwalliya, aka shashafa masa abin shafa masa, aka sa masa turare, yana kalli, yana haske, aka gabato da shi dan me? Urida bihi dalilul haqq, dan a yaƙi da shi, ya tokari, ya karo da karo da dalili na gaskiya. Sau nawa ake wannan? Da aka duk mutane suke jidali, suka iya jidali, suka zo suna jidali, in a maganar ba su da gaskiya akai, za ga sun ɗauko magana ce ta ƙarya, aka shafa mata abubuwa, sannan aka yi karo da ita dan ta ruguza gaskiya. Wa kalamu huna nadhiru qawlihi fi ma taqaddam. Yace irin maganar malam shi Abu Ja'far al-Tahawi, irin maganar da taɓa yi ne a baya. La nadkhulu fi dhalika muta'awwilina bi ara'ina. Bai kamata mu shiga cikin siffofin Ubangiji ba muna tawili da ra'ayinmu, muna fassara, muna canza ma'anar da ra'ayinmu, in bai mana ba mu ce bai ba. Wala mutawahhimina bi ahwa'ina, kada kuma mu kawo mu suranta wata ma'ana wacce take ba ta hakika ba da san zuciyarmu, shine mutawahhimina, mu kawo wahamin wata magana, wata ma'ana, amma zuciyarmu ce ta samu da san zuciyarmu. Thumma akkada hadha al-ma'na bi qawli, sai tabbatar da wannan magana da faɗin sa, idza kana ta'wil ru'ya, idan ya kasance canza ma'anar ru'ya, wa ta'wil kulli ma'ana, da kuma canza kowace ma'ana, yudafu ila rububiyya, wanda za a jingina wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, bi tarki ta'wil, shine a bar wannan tawilin, wa luzum taslim, da kuma ya wajaba a mika wuya ga wannan bayani, wa alaihi dinul muslim ko al muslimin, ko a bisa wannan batu addinin musulmi yake. Yace wa muraduhu tarku ta'wil, abin da yake nufi da faɗin sa a bar tawili, alladhi yusammunahu ta'wilan, shi suna shi tawili, canzawa, wa huwa tahrifun, shine canzawa. Walakin shaykh rahimahullah, sai dai wato shi wannan bawan Allah Abu Ja'far, Allah masa rahma, Allah kamar rahma, ta'addaba, yayi ladabi, wajadala, yayi mujadala, Billati hiya ahsan, ta hanya kyakkyawa, kama amara Allah Tabaraka wa ta'ala, ga wanda Allah ya bayani, wajadilhum billati hiya ahsan, ya musu jali da hanya wacce tafi kyau. Walaysa muraduhu tarku kulli ma yusamma ta'wilan. Shi bawan Allah da yake magana a bar ta'wili, ta'wili ba dukkan abin da ake kiran suna ta'wili ba ne ce a bashi. Ko ta'wilin gida biyu ne yadda malam zai mana bayani. Wala tarka shay'in min adh-dhawahir, ba kuma yana nufin a bar abin da yake a bayyane a hakika ga yadda yake ba. Li ba'd nas, ga wayansu mutane, li dalilin rajihin, ga wani dalili wanda yake rajihi ne ingantacce, min alkitabi was sunna. Wato duk abin da yake ma'ana ce ta zahiri, sannan kitabu da sunna sun tabbatar, aka fassara shi a haka, a bar shi a haka.
Ne ka tafi gida sai na ganka a kasuwa, ya ce ai ka ce a duma nasa, ya ce a ba daidai ba ne. To shi ta'wili a cikin al'umarni ana nufin nafsul fi'l al-ma'mur bi, shine aikin da yake na hakika wanda aka umarni a kansa. Kama qala Aisha radiyallahu anha, kuna Aisha take cewa kana sallam yaqulu fi ruku'i, sallam ya kasance yana faɗa a cikin ruku'insa, subhanaka allahumma rabbuna wa bihamdik, ko subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, allahumma ighfir li. Duk akwai tawili, akwai huwa rabbuna ya zo a cikin ruwaya, subhanaka allahumma rabbuna bima huwa rabbuna, ko rabbana ya rabbana, wa bihamdik allahumma ighfir li. Subhanak wato an tsabtace Ubangiji, an nazzaha shi, an kiyaye shi, an tsabtace shi, an ba shi tsarki subhanahu wataala. Dawan mai tsarki ne aka faɗi tsarkinsa. Allahumma ya Allah, ya Ubangiji, rabbuna ya Allah kane ubangijin mahalicin mu, sannan ka tsarkaka, wa bihamdika da godiya ta tabbata gare ka. Allahumma ya Allah, ighfir li, ka gafarta mu. Me tace? Ya ta'awwalul qur'ana, sallam yana fassara alqur'ani. Ta'wilin menene? Ma yaqulu ilayhi hadha alma'na, abin da wannan ma'anar na wannan hadisi suke faɗa sai ta ɗauko shi a cikin alqur'ani. Kamar me? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Fasabbih shine faɗin sa subhanaka allahumma bihamdi rabbika wa bihamdik allahumma ighfir li, mece wastaghfirhu. Sallam kama yu'awwil alqur'ana bi ma'ana yana fassara alqur'ani. Wannan hadisi a cikin Sahih Bukhari da Muslim, idan an duba mana ya ba da footnote ɗinsa. A cikin Sahih Bukhari hadisi bi lamba 817 da hadisi bi lamba 4968, a cikin Sahih Muslim hadisi bi lamba 484. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa hal yanzuruna illa ta'wila, shin suna dako ne suna jira da ji fassararsa da bayani? Yawma yati ta'wiluhu, lokacin da za a zo da wannan bayani, yaqulu alladhina suhu min qabl, sai wa'anda suka manta hakikanin abin da ake nufi bayan haka, qad ja'at rusul rabbina bil haqq. In sun zo ce ah ai da mun tantini annaban Allah sun zo man da gaskiya, bacin an tira musu. Wa min ta'wil ru'ya, daga ci akwai fassara ru'ya, wa ta'wil al-amal, da kuma fassara aiki. Da kauli kan faɗin sa hadha ta'wil ru'ya min qabl. Wannan wake faɗan wannan? Annabi Yusuf alaihi salam. Kaga yana ba da labarin abin da aka yi tun yana yaro, ya mafarki, inna ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamar, ya ce hadha ta'wil ru'yaya. Ma ya ce wannan ta'wil fassara ru'ya ce wacce yi tunda, kuma ta'wil al-amal fassara aiki. Wa qawlu faɗin sa wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, sun Allah zai koya maka yadda ake fassara mafarkai. Haka fassara mafarki, tuntuni mafarki na yaro, sannan da ƙarshe ya mafarki, sannan kuma aka tabbatar masa mafarkinsa, sai ta sake tabbatarwa hada ta'wil ru'yaya, sannan babansa ya bashi bashara tun yana yaro cewa Allah zai koya maka yadda ake fassara mafarki. Wa qawlu da faɗin sa dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, ya ce wannan shine alkhairi, shi fi musu alkhairi, wa ahsanu ta'wila wajen fassara mafi kyau. Nan ta'wilin bi ma'ana kowace kalma ka sanya ta a bigiranta yadda aka faɗe ta ba tare da ka harrafa ta ba. Wa qawlu faɗin sa sa'unabbiuka bi ta'wili ma lam tastati' alayhi sabra, lalle zan baka tawilin abin da ya faru. Nan tawili ma'ana at-tafsir wa sharh da bayani. Tafiyar Annabi Musa alaihi salam da bawon Allah salihi yake bashi labarin, lallai zai bashi labarin duk yadda ake bayani akan za'unabbiku ta'wili ma lam tastati' alaihi sabra, ma lam tastati' alaihi sabra, shara minti 4 to na sa'unabbiku ta'wili ma lam tastati' alaihi sabra, lallai zan baka labari game da abin da ka kasa haƙuri a kansa. Wato ka kasa haƙuri, kai jinkiri, kai gaggawa wajen hakurin da na baka sharadi ne, in kai haƙuri za mu tafiya da kai, in ka kasa haƙuri sau uku tafiya za ta kare. Haka baban Allah ya ga Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka sai yake ce masa ta'wil, dan ta'wil fassara kenan. Sannan ila qawli zuwa faɗin sa zalika ta'wilu ma lam tasti' alaihi sabra, sai yake masa wannan shine fassarar abin da ka kasa haƙuri a kansa. Can malamai sun magana akan tastati da kuma tasti, wanda ba bayanin da za mu dora akai ba ne. Menene malam?
Wannan sanar da mutuwa ne wannan.
Na'am?
Na mutuwa ce wannan malam ke.
A tabbatar tukuna.
Ya, gaskiya ne. Gaskiya ne.
A bari da tukuna. Insha Allah. Tayyib, za mu ƙara wannan paragraph.
Malam ya kama magana ne akan rasuwa, to nace a tabbatar tukunna, saboda babu daɗi ana karatu a sanar da abu sannan kuma a ji ba haka ba ne. Amma idan an tabbatar sai a magana akai insha Allah. Malam ce fa man yunkir wuqu'a mithla hadha at-ta'wil, wane ne zai inkarin irin wannan tawili wanda zuwa cikin kitabul sunna, wa ilmu ma ta'allaqu bil amri wan nahy minhu, da kuma ilimi da abin da yake da alaka wajen umarni da hani game da wannan. Wa amma ma kana khabaran, amma abin da kasance khabar labari, kal ikhbar anillahi wal yawmil akhir, kamar yadda Allah ke ba da labari game da Ubangiji ko kuma labari game da ran tashin alkiyama, fa hada qad la yu'lamu ta'wilu, wannan ba za a yi sanin hakikanin fasararsa ba. Alladhi huwa haqiqatu, wannan shine haqiqarsa. Idh kanat la ta'lamu wa la tu'lamu bi mujarrad al-ikhbar, sanin Allah na hakika da kuma bayanin ranar gobe kiyama na hakika kawai da labari ba ka sani ba na hakika har sai ka je ka gani. Fa innal mukhbira in lam yakun qad tasawwara al-mukhbir bih, ya ce fa innal mukhbir, kaga mai ba da labari, in lam yakun qad tasawwara al-mukhbir bih, in bai sawwara hoton abin da aka bashi labari ba, aw ma ya'rifu qabla zalik, ko abin da ya sani kafin lokacin. Kan mutum yanzu ya taba zuwa umra, ka bashi labarin Shari'a Mansur, ya taba zuwa Makka, Shari'a Mansur da a Hausawa a nan suke farin gida, Allah misali, ya taba zuwa, aka ce yanzu an ruguje shi, yanzu babu, zai kawo hoton ya san babu. To haka wannan da sauƙi, ya taba sani, ya ji ya gani ko ga hoto. Amma magana Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai dai mai imani ko mai yadda haka ne, amma ba za ka iya kawo wata sura ka sanya ta a zuciyarka ba daidai ba ne. Ranar gobe kiyama, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, lokacin za a canza ƙasar nan ta zama ba wannan ƙasar ba, babu kwazazzabai, babu tudu, babu duwatsu. Wa yas'aluka an jibali fa qul yansifuha rabbi nasfan fa yadhruha qa'an safsafan la tara fiha 'iwajan wala amta. Duk wannan ba ka iya kawo hotonta ba, sai dai kawai mutum ya ji dan hoto bayani kadai, amma hakikani ba mu san yadda za a yi ba. Misali, ƙasar Sham ita ce ardul mahshar, hadisi ya tabbata. To shin wannan ƙasar Sham ce ta hakika da ake rikici a kanta, inda Amerika take batana, take lalata al'amura, da Isra'ila take kai misali, ko kuma ba ita bace, ko ta ce za a ɗauka a canza ta a kai ta wani waje, amma hadisi ya tabbata ita ce. Sannan Rauza a Sharifa, an sanar ke cewa tsakanin mimbari na da gidana rauza ce ta aljanna. To shin ita ce za a ɗauke ta a kai ta can ta aljanna, ko ta aljanna ce a kawo ta a nan? Duk wanda ya shiga insha Allah ya samu darajar shiga aljanna, Allah ka ba mu iko. To haka dan adam ba zai kawo hoton me ake nufi ba, to da abu ne sai ya je can. Shi yasa mana ke cewa in ma ka je ka gani, ko kuma daman kana da ilimi a kansa, to kana da ilimi akan wannan, to mutum zai iya gane me ake nufi. Yake cewa aw ma ya'rifu qabla zalik lam ya'rif haqiqatahu, in dai muddin baka da labarin wannan kafin lokacin, to baka san hakikansa. Allati hiya ta'wiluhu, wanda ita ce shine tawilin abin da ake nufi bi mujarrad al-ikhbar, wato lokacin da aka ba da labari. Yace wa hadha huwa ta'wilu alladhi la ya'lamuhu illa Allah, ya ce wannan shi tawilin ba wanda ya san hakikanin sai Allah. Lakin la yalzamu min nafi al-ilmi bit ta'wil, sai dai ba dole mai an ce an goge ilimi sanin abu game da tawili, nafi ilmi shine an goge sanin gaba ki ɗaya, bil ma'ana da sanin da ma'anarsa, allazi qasada al mukhatib ifham al mukhatab, wanda shi mai magana yake so ya fahimtar da wanda ake magana iyahu game da shi. Yace fa ma fil qur'ani ayatun illa wa qad amara Allah bi tadabburiha, ba wata aya a qur'ani face sai Allah ya ba da umarni lalle ai tadabburinta. Mai tadabburi? Ka karanta ta, a fassara maka ita, ka fahimce ta, sannan ka dinga tantance shi tadabburi. Malam ya ce wa ma anzala ayatan, Allah bai sako da wata aya ba illa wa huwa yuhibbu an yu'lama ma ana biha, face sai Allah yana son a san me Allah yake nufi da ita. To haka tunda Allah yana so mu san me yake nufi da ita, wajibi ne gare ni gare ka mu san me yake cikin alqur'ani. Wa in kana min ta'wilihi ma la ya'lamu illa Allah, duk da cewa cikin alqur'ani akwai abin da ba wanda san hakikanin sai Allah, amma Allah so mu san me yake nufi. Fa hadha ma'ana at-ta'wil fil kitabi was sunnah wa kalam salaf, wace wannan shine ma'anar ta'wili a cikin alqur'ani da sunna da kuma maganar salaf. Wa sawa'un kana hadha at-ta'wilu muwafiqan lil-zahir, sawa'un wannan tawilin da aka yi ya dace da zahiri aw mukhalifan lahu, ko kuma ya saba masa. Tayyib, za mu tsaya ne insha Allah, za mu dora akan tawili a wajen malaman tafsiri sati mai zuwa insha Allah. Inda akwai tambaya da ko biyu sai. Na? Ta tabbata? Na raso waye? To, na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ake gaya mun cewa babban malami daga cikin malamai ginshiƙai na da'awa ta izala ko ta sunna gabaki ɗaya, Abubakar Girako, Allah ɗauki ransa. To.
Allah ya karɓi shahadarsa, ya masa afuwa, kankare zanabansa, alsa abin da ya nadawa da wa'azi ya dinga yi garuruwa garuruwa ya zama wato alkhairi gare shi, sadaka jariya, kuma ya zama kafara gare shi. Kuma Allah ya sa ya samu dacewa irin mafarke mafarken da yake na alkhairi da aikin da awarsa da rashin lafiya da dinga yi su zama kafara gare shi. Sannan kuma Allah ya sanya abin da yake fata a bisa da'awarsa da ya shekara shekaru yana ya zama ya cimma burinsa, shine dacewa da manhaja ta ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma da muke baya, Allah ka sa mu samu dacewa wacce ta fitasa, mutar kalmar shahada, mu samu shahada. Allah ya mana afuwa gaba ke da. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa.